Aurenka kuma muna taya ka murna da fatan alheri. Shin me ya jawo hankalinka har ka ƙara yin aure?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai na san dai cewa babu mai yi sai Allah. Kuma aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a koda wani lokaci malumanmu ma suna daɗa karantar da mu, suna nuna mana cewar lallai ba ƙarfinka ba ne, Allah shi ke yi.
Wani zai ce ko amsa kiran da aka riƙa cewa a ƙara aure, a ƙara aure ta sanya ka ƙara auren?
Ba haka ba ne.
To me yasa?
Gaskiya ni ina da ra'ayin ƙara aure, sannan kuma ita wadda na gani, wato Hajiya Aisha, na ga lalle za ta dace da irin rayuwa na, sannan na duba irin addininta da ƙoƙarinta, shi yasa har na kai hankali na wannan wuri.
Wato ba kiraye-kirayen da ake ba ne ya sanya. To ka lura da matsalolin da mutane suke koka na rashin kuɗi?
Maganar rashin kuɗi hakan ne, babu kuɗi domin kuɗi. To amma har abin nan in kana aiki da ƙarfinka, insha Allah Allah zai hore maka.
Kun yi aure na soyayya kai da Hajiya Aishatu, wannan ko ita ce shine aurenka na farko?
A'a, ina da Gimbiya Amina, ga Aisha, sannan kuma ga wata Aisha yanzu.
Wato matanka uku kenan.
Mata na uku.
To kamar waɗanne irin hanyoyi ne kake ganin zaka bi an zauna da su lafiya, lura da cewa wasu magidanta in sun ƙara aure zaka samu kiyoshin kansu ba haɗe yake ba?
Gaskiya ne, zama da mata biyu ma, mata ɗayan ma to ya aka ƙare, kai dai kurin ka kwatanta adalci kuma ka riƙa addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya.
Kana ga akwai wani abu da ya kamata ka faɗa wanda ban tambaye ka ba ka gaya mana dangane da wannan aure naka?
A ni kurin abin da ya kamata in faɗa godiya ne kawai ga duk wanda ya halarci wannan ɗaurin auren, kuma ina godiya ga yayana mai anguwa Abdullahi da ya bani shawarwari, ya jawo hankali na ka zuwa wayansu abubuwa, kuma ina jin daɗin zaman da nake da yayana wanda bani da shi yanzu, bani da shi a bani da wani wanda ya kusance shi ma a duniya.
To mun gode ƙwarai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdulrahman Muhammad daga garin Jos, jihar Plateau. Ina mai matuƙar farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana ta ɗaurin auren abokina Muhammadu Sani da amaryarsa abar ƙaunarsa, wato Aisha.
Yaushe ne aka ɗaura auren?
An ɗaura aure ranar Asabar 7 ga watan Maris.
A ina kuma? A ina aka ɗaura?
An ɗaura a garin Dot da ke ƙaramar hukumar Dass na jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
Wace jiha? Yawwa. To sai gashi ku abokai ana zargin cewa kamar ba kwa ƙarfafa 'yan uwanku abokai ga masu son ƙarin aure, sai su ce wai zamani yanzu ba kuɗi, wa zai ƙara aure? Kai ya aka kuka shawo kan shi Muhammadu Sani har aka yi wannan aure?
Bayan alhamdulillah, zancen a ce wai mutane suna shayin su yi ƙarin aure ko su yi auren gaba ɗaya, wallan zance ne na marasa ilimin addini ko fahimtar addinin baki ɗaya. Amma ga dukkanin mutumin da yake musulmi kuma ya karanci addinin musulunci daidai gwargwado, to lallai ba zai gushe wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma umarnin Allah ta'ala da yake faɗa mana cikin Qur'ani mu aura daga biyu ko uku ko huɗu. Kafin a ambaci ɗaya a cikin ɓangaren aure da Allah subhanahu wa ta'ala yi, sai da ya ce idan muna tunanin ba za mu iya adalci ba. Alhamdulillah, mu kuma mun kasance wa'inda muna ma kanmu zaton adalci, ba ma wa'yansu ba, mu kanmu muna yi daga kanmu. Don haka muka soma zamowa daga kan gaba-gaba wajen ba da shawara da ƙarfafa gwiwa wajen ganin wannan al'amari Allah ya tabbatar da shi, kuma alhamdulillah ga shara ɗaura aure an yi lafiya, an watse lafiya.
To mun gode. Suna?
Assalamu alaikum, ni Sale Muhammad.
Malam Sale, kana daga cikin abokan ango Yallaɓai Muhammadu Sani. Shin me ya ba ku ƙwarin gwiwa har kuka Ainihin ba shawara aka kai ga cimma wannan nasara ta yin aure?
A gaskiya wato dalilin wannan aure nasu, soyayya dai na farko ta shiga tsakaninsu da Hajiya Aisha. Kuma zan ce a taƙaice dai soyayyan ta fi ƙarfi, ta shiga, sun amincewa juna da kuma yanayin addinin ta da sauransu dai makamancin haka.
To me zaka ce dangane da mutanen da suke cewa wa zai ƙara aure yanzu, ana hidima ta rashin kuɗi da 'yan matsaloli haka, sai gashi kwatsam Yallaɓai Muhammad Sani yayi?
Eh, na'am, magana aure shi ba a ajiye kuɗin shi a gida, kuma duk abin da Allah Ubangiji ya kaddara za ka auri mace, ko da kuɗin ko ba kuɗin, sai ga Ubangiji Allah ya kullo ma da wata hanya ta yin auren.
Wace shawara kake ɗauke da ita dangane ga da ma'aurata tsakanin mata da miji, miji riƙe matarsa, ita ko matar ta riƙe mijinta?
Eh, a shawarar da nake bayarwa, taruwa za mu yi dukkan mu a dinga yin haƙuri da juna, shi ya haƙuri da matarsa, ita ma ta yi haƙuri da shi, sai a zauna lafiya.
Kana ganin kiraye-kirayen da ake yi ne na a ƙara aure ta sanya Muhammad Sani ya amsa kira ya ƙara auren?
So dai da amincewa da kwanciyar hankali, ya amince da ita, ta amince da shi, hankalinsa ya zo da shi, ya kawo sanadiyar yin auren nan nasu.